Yawa ne? Yahudawa nawa suke a tsakankanin Laraba? Nawa ne? Har yanzu maganar da ake, Yahudawa ana ce ba su cika miliyan 7 ba. Da miliyan 4 ne ma, cika miliyan 7 ba. Ya suka gagari mutum sama da miliyan 200, kai sama da miliyan 300 ma? Ya kai suka gagare su? Saboda suna samun taimakon Amerika, suna samun taimakon Faransa, Ingila, Jamus, kai Europe gaba ɗaya. Kai hatta wasan nan ma da ake so a yi, Ingila ta yi ƙoƙari cewa a sa tutan Yahud da fari da kore don su nuna kishinsu ga Bani Isra'ila, nuna kishinsu da Yahudawa. A sa wannan wuta ɗin za ta ɗauki wannan. Duk wani ɗan wasan da ya zo ya gani, in zai mutu don haushi ya mutu, ko da da ƙasar musulmi yake. Sunan su ga wanda suke goyon baya. So sun haɗa kai suna goyon bayan su. Sai ta kai mayaƙin da ake yi da Isra'ila, ba ana yaƙi da Isra'ila kawai ba ne, da wa ake yaƙi? Da duk kafiran duniya, Turawa, Yahudawa. Hatta irin su Rasha, su China, duk wannan munafurci suke yi. Kar ka ɗauka munafurci ne, siyasa ne. Ba su goyon bayan Falastinawa, ba su goyon bayan su. Duk munafurci ne. Duk munafurci suke yi. Ba wata ƙasan kafiri ɗaya tak da za ka yi tsammani za ta goyi bayan wani musulmi, babu. In ma siyasa ta raba su, amma kafirci ya haɗa su. Hatta Indiya, Yahudawa suke goyon baya. Ƙasar Indiya tana goyon baya Isra'ila ne, in baka sani ba. So, bidi'a ta zo ta raba kanmu. Sakamakon raba kanmu sai ya zanto taimakon da za a bawa wanda yake kiran kansa musulmi ya ragu. Wanda kana jin tsoron mai da biyo baya in ka yi taimakon an ci nasara. Amma Iran, kamar yadda na faɗa, tana taimakawa Hamas ne saboda 'yan Shi'a ne. In baka gane ba, ai ga Afghanistan. Ai Afghanistan sun haɗa boundary da Iran, kan iyaka suke. Lokacin da ake jihadi da Afghanistan suke da Rasha, Iran ta taimaka? Ba ta taimaka ba. Me yasa? Saboda majority su Ahlus sunna ne. Ba ta taimaka ba. Ba ta taimaka ba. Saboda Ahlus sunna ne, kuma kaba ɗaya suke. To ya kai take taimakon Falasɗinawa su Hamas? Saboda 'yan Shi'a ne majority su. Kuma inda aka kafa gwamnati yau a nan ta 'yan Shi'a da aka kafa, inda ƙarƙashin Hamas ne, gwamnatin Shi'a ne. Kamar yadda a Lebanon inda aka kafa gwamnati Hamas ce, a Hezbollah ne, ko mu ce Hizbul Shaitan, su za su zama gwamnati. Kaga Iran kenan za ta juya su. Saboda hakan nan bid'a ta raba mu, ta rage mana ƙarfi, ta kawo mana ƙasƙanci a duniya wadda ba za mu iya haɗa kanmu ba. A nan Najeriya yanzu kanmu haɗe yake? Wai a musulmin Najeriya kanmu haɗe yake? Akwai ɗan ɗariƙan da yau yana fata in mutu. Akwai ‘yan shi'an da yau suna son in mutu. To yau in wani ya kawo mun hari, kana ga za su taimake ni? Za su ƙwace ni? Kai, da Amerika ta je Afghanistan, wa ya taimaka mata? Iran ce. Da Amerika ta sake zuwa Iraki lokacin yaƙin Saddam, wa ya taimaka ma Amerika har ta kama gurin? Iran ce. Tunda iyaka suke, Iran ce. In ba ku sani ba, Iran ce ta taimaka musu. Da alkawarin in an kauda Saddam, ya 'yan Shi'a da a bayar, kuma haka aka yi. Aka kauda Saddam, aka bai ma 'yan Shi'a, kuma har yanzu 'yan Shi'a ne suke mulkin Iraki. Suka farfado da wannan bikin su na bid'a na ranan Ashura, a yi ta sukan kai, ana kashe, ana ta sukan jiki, ana ihu, ana komai. Su taru maza da mata. Amma da lokacin Saddam, ai bai wannan iskancin, ai bai ba su ko ba su suna yin wannan abun ba. Ya rage musu ƙarfi ɗari. Kaga dan Saddam na gama ba wai addini ya sani ba. Amma duk da haka, wala ka samu hadisin nan Iraki ka tambaye su ka ji. A zamanin Saddam cikin aljanna suke, yanzu kamar a wuta suke. Amerika ta buge su, ƴan Shi'a su buge su. Shine har wannan ya fito, gashi nan wanda aka kashe shi ɗin nan, shugaban ISIS ɗin nan, waye ne? Eh? Abubakar Al-Baghdadi ya fito ya ɗaga tuta da sunan sunna, da sunan za a kafa gwamnati. Aka sake haɗuwa da Amerika da ƙasashen Turawa da Iran, aka gama da shi. Aka gama da Abubakar Bagadadi, yanzu ko motsinsa ba ka ji, a gama da shi. So matsalan Falastinu faɗa ne wadda ba a san ƙarewarsa ba, saboda zalunci ya shiga. Tare da cewa duk da cewa mafi majoritinsu 'yan Shi'a ne, amma kuma an zalunci Falastinawa gabaki ɗaya, da ahalin sunansu da 'yan shi'ansu da kowa duk an zalunce su. Su wa suka yi zaluncin? Yahudu da wanda suka ɗaure musu gindi, Amerika. Tun yaushe Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaga ƙasan Falasɗinu biyu, aka bema Isra'ila ɗaya, aka bema Larabawa ɗaya ko Musulmi Falasɗinu ɗaya, amma Isra'ila ta zo ta mamaye na Falasɗinawan, ta mamaye nasu. Duk radda ta so in ta ga dama ta hana kai abinci, ta hana shigar ruwa, ta hana shigar magunguna, ta zo ta kashe mata, ta kashe yara, ta ba su nasu yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaga ta hana su. In an yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, Amerika ta hau veto power, ta hau kujerar naƙi da aka bata. Tunda dama tana da ainihin veto power. Veto power shine duk wata matsala da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke, in Amerika ta ce ba za a yi ba, to dole ba za a yi ba. Ko ɗaya daga cikinsu. Haka ne. Duk kai idan Isra'ila ma ta je ta kashe Falasɗina, in za a la'ance su, sai Amerika ta hau kujerar naƙi ta ce ba ta yadda ba, kuma ba za a la'ance ta ba. Sai za ka ga yanzu Amerika gaba gaɗi a wannan kwanakin nan ta turo jirgin ruwanta na yaƙi da makamai da komai a fili. Amma duk ƙasa, hatta Iran ɗin yanzu ba ta taimaka a fili ba, sai dai ta ƙasa. Har Iran ɗin ba ta isa ba, ta san an fi ƙarfinta. ‘Yan uwanta ‘yan Shi'an ba ta isa ba, ba ta isa ba. To balle kuma sauran ƙasashen musulmi, su dama su ma suna tsoron Amerika. Suna tsoron Amerika. Iyaka abin da za su iya yi kawai su ɗan yi jarunta su ce sun ba da goyon baya na baki, kamar irin Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Bahrain, ga sunan dai a baki sun ce suna goyon bayan Falasɗinawa, ‘yan uwansu Larabawa. To amma su ɗauki makami su kai masu mana, ai sun san abin da suke buƙata kenan. Yau da Falasɗinawa suna da makami na zamani, Isra'ila ba ta take su ba, ba su ta ba. Amma ba su da shi. Wanda suke da shi bai taka kara karya ba. Yanzu ka duba tsaban wulaƙanci, sama da mutum miliyan 1, sun kai kusan miliyan 2 a Gaza. Isra'ila ta ba su 24 hours cewa su fita da mazansu da matansu da yaransu su fita. In ba haka ba za ta yi bombarding ɗinsu, za ta shafe su a ban ƙasa. Su fita su je ina? Ina za su je su da ƙasarsu? Kuma duk ƙasashen duniya sun zuba idanu. Mutum miliyan 2 su yi gudun hijira. Bayan dama akwai 'yan gudun hijiran Isra'ila sama da a Falasɗinawa sama da shekara 50 da aka kore su, suna nan a wawwatse, wasu a ƙasashen Turawa, wasu a ƙasashen Larabawa. Isra'ila ta hana su komawa. Dama Isra'ila in kai gudun hijira to ba za ka dawo ba. Ba za ka dawo wannan gurin ba. Tun da dama a ƙarƙashin suke, ba za ka dawo ba. Sai dai ka mutu a can. Sai za ka je Lebanon su ne, in ka je Yaman su ne, ka je Saudi Arabia su ne, in ka je Europe su ne, Falasɗinawa duk duniya ba inda ba su watse. Tunda suka yi wancan gudun hijira da Isra'ila ta musu mummunan duka, har yanzu ba su koma ba. Wasu a can suka mutu, wasu a can aka haife su, iyayen sun tafi. Duk wannan duniya ta sa idanu. Musulmi kuma ba su da ƙarfin da za su iya tunkaran ƙasashen Turawa, sai za su yaƙi Amerika, su yaƙi Europe, ba su da shi. Wannan yankin duniya kuma ta Amerika ne, ta Ingila ne, ta Faransa ne, sai abin da suka dama suke sha kayansu. To ya dame mu, bidi'a ta zo ta raba mu, bidi'a ta raba mu, bidi'a ta raba mu. Balle kowane musulmi ya ce a an taɓa musulmi ɗan uwansa, bari ya kai agaji. A shi kansa ba da kai masa agajin, ya samu dama a kanka zai halaka ka, saboda bidi'a, saboda mummunan aƙida.